Kuma abin da za mu tattauna a Arewa Tutorials shine difference between living thing and non-living thing, wato bambance-bambancen da ke tsakanin ababe masu rayuwa da ababen da ba su da rayuwa. Kamar yadda muka yi a baya, mun sharɗanto wasu ƙa'idodi waɗanda abubuwa duka masu rai suna ɗauke da su. Haka zalika, duk abin da ba shi da su kenan muna ɗaukar shi akan abubuwan da ba su da rai. Misali, muka ce living thing is a friend of Mr. Niger Luck. Ci duk wani abu wanda yake da rayuwa yana da alaƙa ko kuma aboki ne na Mr. Niger Luck. Irin abin da na basuwa kenan a baya. Kamar yadda kuka sani, movement, respiration, nutrition, irritability, growth, excretion, reproduction, lifespan, adaptation da kuma competition su ne halayen da duka abubuwa mai rai yake da su. Kenan idan ba shi da shi, kenan ya nuna ba abu mai rai ba ne. Muka ce non-living thing is an enemy of Mr. Niger Luck. Wato duk abin da ba shi da rai kamar maƙiyi ne na Mr. Niger Luck, kamar yadda na faɗa a baya kenan. Kenan ba shi ɗaukar duka ɗabi'un nan da halaye waɗanda abubuwa masu rai suke da. A nan na yi teburi domin ya bambanta muna tsakanin abu mai rai da abun da ba shi da rai. Misali na farko, abu na farko, living thing can move and respire. Duk abu mai rai yana iya motsa daga wuri zuwa wuri, sannan kuma yana yin sheɗa. While non-living thing cannot move or respire. Duk abin da ba shi da rai baya iya motsa daga guri zuwa guri kuma baya ɗaukar yin sheɗa. Abu na biyu, muna da living thing can feed and growth. Duk abin da yake da rai yana cin abinci, sannan kuma yana ƙara girma. While non-living thing can neither feed nor growth. Duk abin da ba shi da rai baya ci, sannan kuma baya ƙara girma. Abu na uku, living thing excrete and reproduce. Duk abin da yake da rai yana fitar da abin da jiki baya so ta hanyar fitsari ko kashi, sannan kuma yana haihuwa. Non-living thing cannot do both. Amma duk abin da ba shi da rai baya iya yin abubuwan nan guda biyu. Abu na huɗu, living thing has lifespan. Duk abin da yake da rai yana da takaitaccen lokacin da zai yi gudanar da rayuwar shi, ma'ana zai iya mutuwa. Shi kuma non-living thing is already dead. Duk abin da ba shi da dama matacce ne, ba ya da wani lokaci da za a ci ya sake mutuwa kenan. Abu na biyar, living thing it struggle for survive. Duk abin da yake da rai yana fafutukar neman yadda zai yi ya rayu, ma'ana ta hanyar neman abinci da kuma gujewa haɗurran da ke tasowa daga muhallai. Non-living thing it cannot struggle for survival. Abin da ba shi da rai baya wani fafutuka na hanyar samun ya rayu, don saboda shi rayuwa ba ta da wani amfani gare shi. Example, misalan abubuwan da ke da rai sun haɗa da man, mutum, goat, akuya, tree, itatuwa, fish, kifi. Misalin abubuwan da ba su da rai su ne stone, duci, biro, wannan alƙalamin rubutu, camera, wannan na'ura ta ɗaukar hoto, etc. da sauransu.